Sallace su akan lokacinsu, ya sallace su akan lokacinsu. Saboda haka wannan magana ne akan sallah akan lokaci. Dole ne musulmi ya yi sallah akan lokaci. A zamanin da, lokacin magabata, in kana karanta littattafai za ka ga akwai da shekara 30 yana sallah bai taɓa makara ba, bai taɓa rasa raka ɗaya ba a shekara 30, bai taɓa rasa sahun farko ba a shekara 30. Kada aflaha almu'minuna alladhina fi salatihim khashi'un. Jama'a, da an yi masallata, amma a yanzu kalla mutumin da zai ce maka yayi kwana 40 yana samun sallah bai makara ba, ko ba wahala. An ɗebo abubuwan duniya an fifita su akan sallah. Adaa'u salata wa taba'u ash-shahawat. Hankalin mutane akan duniya yake, akan duniya. Kar shi a bar shi a baya bai samu ba, kowa na hankurin sai ya samu duniya. Sa'id ibn Musayyib lokacin da ya shekara 30 ya rasa raka ɗaya, an ce mahaifiyarsa ce ta rasu, suka tafi jinaza, kan su dawo an yi raka ɗaya. Wannan abun ya tsaya masa rai. Ana masa ta'aziyyar rasuwar mahaifiyansa, ya ce ni da jajen raka ya kamata kuma. Zamanin magabata an ce har jaje ake mutum in an ga ya rasa sallah. Kuna ina da ya sallah a idar ba rasa ba samu masu buki ko guda ɗaya ba. Yau kuma idan an yi sallah a idar, malam mora yana ga rabi duk masu bukai ne, rabin masallaci sai ka samu masu bukai ne, kuma ba su damu ba, ba mai damuwa dan ya rasa sallah, saboda sallah ba ɗauke ta da muhimmanci ba. To ƙa'ida ta biyu kenan, dole sai mutum ya sallah a cikin jam'i, sai ya yi sallah a kan lokaci. Sharaɗi na uku na a mutum gafara shine a tammar ku a hunna, mutum ya cika ruku'in sallah. Dole ne mu koyi yadda ake ruku'i. Ruku'i da sujjada duk tafiyarsu ɗaya. Dole ka cika ruku'i, dole ka cika sujjada. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an ce yana daidaita tsakanin waɗannan, tsakanin ruku'i da ɗagowa daga ruku'i da tafiya sujjada da ɗagowa daga sujjada da zama tsakanin sujjada da sujjada. Yau musulmai ƙalla wanda za ka yi sallah kaga wato ya kamanta daɗewansu ya zama daidai wa daida. Yadda ya daɗe a ruku'i haka zai daɗe ya taso daga ruku'i, haka zai daɗe ya tafi sujjada yana sujjada, in ya zauna tsakanin sujjada da sujjada haka zai daɗe. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam in ya zauna tsakanin sujjada da sujjada zai ce Allahumma ghafirli warhamni wahdini wa'afini wajburni warfa'ni warzuqni rabbi gfirli ikfirli, har sai an manta ma sujada bai koma sannan ya koma. Amma mu ya muna haka ana gaggawan a fita sallah, shi kuma na ce arihina ya Bilal bis salat, ka kira mana sallah mu samu nutsuwa. Mumini na samun nutsuwa ne sanda yake sallah ba sanda ya idar ba. Munafiki ne yake samun nutsuwa in ya idar da sallah an gama an huta ko na manta da shi. Yawan mutum musulmi sai ya gama rayuwarsa ya koma ga Allah bai taɓa yin sallah ko rana na irin ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Yau ɗaya ɗaya ne cikin musulmi zaka tambaye shi ya gaya maka abin da ake karantawa in an dago daga ruku'i. Iya abin da sani sami Allahu liman hamidahu, sai ne ku taya ni, sai Allahumma rabbana, shi kenan. Sauran fa sai daidai, kuma wanda ya sani ma ba zai yi ba saboda yana gaggawa.
Sami Allahu liman hamida hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma wa mil ma shi'ta ahlu ath-thana'i wal majd ahaqqu ma qala al-abd wa kulluna laka abd allahumma la mani'a lima ataita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yafuzu al-jadd minka al-jadd. Sai annabi ya wannan kafin ya tafi sujada. Kuma a sujada ma haka, malamai sun kama kwatanta tasbihin da za ka yi a taƙaice, subhana rabbiyal azim ko subhana rabbiyal azim wa bihamdihi a ruku'u, ko subhana rabbiyal ala wa bihamdihi a sujada, a taƙaice ka yi so uku, ba kuma suna dukan junansu ba, subhana subhana, a'a, kana yi a hankali. Magabata suna yi so bakwai, wasu suna yi so 12, domin dai a sallah ta cika dai Allah ya karɓa ya yi gafara. Amma yau sai da mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sai manzon Allah sama ya ce na hudun su wa khushu'ahunna, ya kyautata khushu'in sallah. Menene khushu'in sallah? Shine nutsuwa a cikin sallah. Nutsuwa, idan kana sallah ana son ka samu nutsuwa. Alqad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un. Mu'minai sun rabauta. Su wane ne mu'minai? Su ne masu nutsuwa a sallah. Kun gani? Wa inna hala kabiratun illa alal khashi'in. Idan ba za ka nutsu ba, to wallahi ba za ka iya yin sallah ba. In dai kana da gaggawa, to maganar kai sallah da za ka samu lada ba ta taso ba. Saboda haka akwai wani babban malami, Dr. Muhammad Saleh, ya rubuta littafi 33 sababan lil khushu'i fi salati. In kana son ka samu khushu'i, ka san yadda ake khushu'i a sallah, ya kawo abubuwa guda 33. 33. Eh, malami ahlari ne yake cewa idza qama lis salati a arada bi qalbihi an kulli ma siwa Allah subhanahu wa ta'ala wa taraka ad-dunya wa ma fiha. Wannan malami ahlari ne yake bara. Idan ka tashi sallah, ka fuskanci Ubangiji gaba ɗaya, ka tattara zuciyarka ga Allah, ka bar duk wani tunanin duniya. Wa ya faɗi wannan? Al-imam al-Hadari. Malamin risala goma ya ce al-musalli yunaji rabbahu falyata'ahaba lizalika. Mai sallah ganawa yake da Allah, to ya shirya. Ba a shigo gaban Allah karabiti, sai ka shirya suturarka. Allah yana cewa ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin, ku kyautata adonku ku da masallaci. Abubuwa guda uku dole ne musulmi ya kula da su kafin ya yi sallah: tsarkin jikinsa, shi na kama misali ɗazu, da tsarkin tufafinsa, da tsarkin gurin sallah. Yasa ga masallaci kullum ana wankewa, ban ɗakin masallaci kullum ana wankewa, ana sanya gurin da za a je takalma, kar a shigo da yashi cikin masallaci, duk saboda a kula da tsaftar buƙatar salat, gurin da ake sallah. Saboda haka yan uwa, idan kana son kai sallah, ka kau da duk wani abu mai ɗauke hankalinka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin hadithin da Imam Bukhari ya fito da shi, sai da Aisha ta sanya labule mai zane-zane, manzo Allah ya sallah sai ya ɗauki hankalinsa, sai ya ce amiti anni kiramiki, ki cire min wannan labulen naki, yana damuna a sallah. Manzo Allah sama ya yi sallah da tufafi, ya ga zane a jiki, idan sai an kalli zanen, ya ce a kai shi gurin Abu Jaham a karɓo masa mara zane. Mara zane. In dai kana son kai sallah a nutse, to kai sallah kan shimfiɗa mara zane. Shi sa gama yanzu ga masallacin ba za ka yi wannan shimfiɗin ba, sai mara zane. Ba za mu sa mai zane ba, saboda manzo Allah ya ce a kauda mai zane, zai ɗauke maka hankali.
Idan manzo Allah yana tsoron wani bai ɗauki hankalin sa sallah, ina kuma iri na irin ka, wa ya fi cancantan ya kau da shi? Mun gani? Saboda hakan za a yi sallah ba a ajiye komai a kusa da mai sallah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na cewa la salata bi hadarati ta'amin, ba a yin sallah kuma ga kwanon abinci a gefe ɗaya, musamman kana jin ƙanshi, akwai nutsuwa? Kaga babu, baka da nutsuwa. Kuma wani hadisi yana cewa la yanbaghi an yakuna fil baiti shay'un yushghilu musalli. An zaka sallah inda kake, kar ka ajiye wani abu a kusa da kai wanda zai ɗauke maka hankali, kaman waya, kaman barin waya a kunne. Duk inda za a yi sallah za a ce a kashe waya, a kashe waya, a sa waya a silent, amma sai ka samu wanda ba za su kashe ba. Da masu ajiye waya a ƙasa a gabansu, mutum zai sallah sai ɗauko waya sai ajiye a gaban shi, kash, ai ya ɓaro aiki ko ya ɗauko carbi, ba ana yi ba. Wani daga aljinsa ma zai ɗauko carbin sai ya fara tada ya kama, sannan ce kwashar, wato shedanin ya zo. Idan shi annabi yana jin tsoron shedani kai bata masalla, to shi ya gaici shedanin ya zo. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi wani gurin an kai kyakkyawan kallo sai gan shi limamin da zai ba da sallah shi ma ya aje waya a gaban shi. Ka ce inna lillahi, wanda ya kamata ya hana kuma shine mai kuma shine mai yi. Isa an za mu sallah duk kowa sai ɗauke wayan shi, ya ajiye carbinsa aljihu. Ba za ka ajiye wani abu a gaban ka kana za ka yi sallah ba, don zai fitine ka, zai fitine ka. Saboda haka sallah babbar al'amari ce, mu kiyaye wannan. Kira ga 'yan uwa limamai, hakika muna kira ga 'yan uwanmu limamai, tunda ni ma liman ne, da inda na je karatu ina kira.